Dan haka ba za ku samu yadda kuke so ba a wajen Allah subhanahu wata'ala matukan kuna kwance alkawari. To wannan aya inda muka tsaya a bara za mu tashi bana, tana nuna mana dalilin da yasa aka warware alƙawuran da aka yi musu na fadla da ɗaukaka da daraja. Allah subhanahu wata'ala yana magana da ahlul kitab. Ahlul kitab ɗin nan Yahudu da Nasara, ko mu ce Christians da Jew. Waɗannan mutane mutane ne da Allah ya girmama su. Na farko dai Allah ya gaya musu: ya banu Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Allah ya gaya musu: ya ku banu Isra'ila, ku cika, guji tsoron Allah, ku cika alƙawuran da kuka yi ma Allah. In kun yi, shi ma zai cika alƙawarin da ya yi muku na samun duniya da lahira da zai baku. Shi kaɗai ya kamata ku ji tsoro. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, Allah ya ƙara girmama su: ya banu Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa inni faddaltukum ala alalamin. Allah subhanahu wa ta'ala ce: ya ku banu Isra'ila, ya ku Christians da Jew, Yahudawa, ku tuna ni'imomin da Allah ya yi muku, ku 'ya'yan annabawa, iyayenku annabawa, 'ya'yanmu ku, babanninku annabawa, kakanninku annabawa, sannan kuma a cikinku ake samun irin wannan. To dan Allah, dan haka ku cika, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum ala alalamin. Allah ya ce na fifita ku akan shauran halittu gaba ɗaya. Domin idan ka ɗauki annabawan Allah da Allah ya turo, ko da na Alkur'ani wanda Allah ya magana guda 25, idan ka ɗauke su, annabawa guda huɗu ne tak wanda ba banu Isra'ila ba. Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Hudu, Annabi Shu'aibu, Annabi Salih. Amma duk shauran annabawan nan daga tsakanin Yahudawa da Kiristoci suka fita. Wannan ni'ima ne Allah ya muku mai girma. Sannan Allah ya yi muku kakanninku da iyayenku da cu a cikin kanku annabawa. Sannan Allah ya ƙara muku wani tagomashi wanda bai ma kowa ba, kamar yadda ya faɗi: wa inni faddaltukum alal alamin, na fifita ku akan shauran halittu. Allah ya ƙara gaya mana: wala qad ataina bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwata wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum alal alamin. Haƙiƙa na fifita banu Isra'ila ne musu baiwa, na ba su alhukuma, su ne shugabanni, su ne jagorori, su ne alƙalai, su ne komi. Wannubu wata annabci ko na mai da shi gadonsu. Wa razaqnahum min at-tayyibat, na mayar musu da abinci sai wanda suka fi so, zaɓaɓɓe mafi daɗi. Allah ya ce haka nake ba su. Domin menene? Su ne suke iya cin abincin manna wa salwa, zuma da naman tsuntsu, saboda isa kuma Allah ya ba su. Sannan su ne suka ce a saukan mana da ma'idatan minas sama, ko Allah ka saukan mana da dining table daga sararin sama, ya zo ya sauka a ƙasa, muna ji muna gani, mu dinga ci mu da 'ya'yanmu da shauransu. Allah ce: qala Allahu inni munazziluha alaikum. Ba dai shi kuke nema ba, zan ɗauko dining table daga aljanna a saukar, zan sau, amma idan kuka ci kuka bitilce mun kuka ƙi, fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Duk wanda ya ci ya butulce, to zan mishi azaban da kuma ban taba ma wani taliki ba, dan ba a yi halittar da na saukar musu da dining table daga aljanna ba. Kuma aka saukar, wanda da sun ci sun dinga cin wannan, to da abin ya kawo har ya zuwa ga jikokinsu na yanzu. Amma a haka suka ƙara saba ma Allah. Kaga ni'ima kan ni'ima. Sai ga su, su da ake ɗaukaka su suna irin wannan saboda ɗagawa da isa. Ka duba yadda suke kashe annabawa da shauransu. Allah yana ce mana: wa yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqq zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Suna kashe annabawa kan kisan rai daban-daban daban, ba matsala ba ne su abunsu. Dalika bima asaw, wannan ya faru saboda irin saban su ne, wa bima kanu ya'tadun, da irin shishigin su. Subhanallah, at-tarihu ya'idu nafsuhu, tarihi maimaita kanshi yake yi. Ka duba banu Isra'ila shekara 64 da suka shiga ƙasan Yahudawa, afwan, da suka shiga ƙasan banu Palestine, suka ƙwace ƙasan, suka ɗauki mafi kashi 5 Ko mu ce kashi uku da rabi cikin biyar suka ƙwace a hannun al'ummar la ilaha illallah. A kullum kisan mata, kisan yara, kisan wannan, saboda ba komi ba, waɗannan al'umman sun ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Amma da yake duniya, siyasan duniya tana hannunsu ne, suke da kuɗi, su ne United Nations, su ne kaza, duniya na kallon su, ba a taɓa ce musu 'yan ta'adda ba waɗannan bayin Allah. A'a, bal kirari ake musu masu kira, masu kira, masu tsare kawunansu. Ka duba yanzu irin abubuwan da ke faruwa a siyasan duniya tsakanin Russia da Ukraine, irin abubuwan wanda duk abin da Ukraine ke fama ke ɗauke da shi, wasu abu ne wanda damar renon Russia ne. Amma yanzu da tana son ta canza ubangida, ta koma ya zuwa United da ta koma ya zuwa America, kaga irin yadda mutanen Russia ke kisan rayuka, ake kashe a rayukan ɗan adam ko a jikinsu. Wannan jininsu ne kuma ɗabi'ansu ne. Kaga Alƙur'ani mu'jizansa kenan. Shi sa Alƙur'ani yake gaya mana zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Duk waɗanda suka yi irin wannan, sai ga Allah ya zo yana gaya musu: kun gama wannan matsayin, kun kashe mun annabawa, kuka zama kuma mabarnata a doron ƙasa. Allah sai ya zamo aka yi musu demotion, bal double demotion ma aka yi musu. Sai gashi Allah yana gaya mana duribat alaihimu dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. An jarrabe su da kaskanci da koma baya, ga tarkacen abubuwa na wanda ya sauke su a wannan matsayin. Ba a ƙara yin annabin ba, an ƙwace jagorancin, an ƙwace wannan, sai dai farfaganda da kisa wanda ya zamo jininsu ne. Shi sa Alƙur'ani a wani wajen in ya tashi sai ka ga ya mai da su, saboda tsaban sabansu, an mai da su wasu aladu, wasu birai, wasu wannan. Waja'alna minhum alqiradata wal khanazira wa abada taghut. Daga cikin su aladu, birai da shauran waɗannan, saboda barna. Zub da jini bayi da daɗi, zub da jini bayi da daɗi, ko da ba na musulmi ba ne. Allah yana kishin bawansa, yana son ɗan adam ɗinsa. Allah baya son i'tida, Allah baya son mutumin da ya zama mu'tadi, domin i'tida ba sifa ba ne ta ɗan adam, ga musulmi ko ga wanda ba musulmi ba. To fa ma balika bai mai cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi za muke ganin irin abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya: a bi jirgin ƙasa a dasa masa bam ya rusa shi, a bi mutum a kama shi a kai daji, a kai wannan. Duka wannan ba ɗabi'a ba ce ta ɗan adam tun farko. Wanda ya koma wannan ya koma rayuwa ce ta dabba, ya yi ma kanshi demotion, ya sauka a matsayin da Allah ya ɗora shi. Domin ɗan adam Allah ya girmama shi, makhlukun adamiyun ne wanda Allah ya girmama shi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani: walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya girmama ɗan adam, ya ɗaukaka shi, ya mutunta shi, ya daraja shi, ya fifita shi a mafi yawan halittarsa. Allah to tunda sun yi wannan kuma sun saba ma wancan, Allah ya ce to ga makomansu. Fa bima naqadihim. Allah, idan muka koma min janibin ulumin nahwi, an-nahwi al-arabi, sai muga fa bima naqdihim, ma a nan az-za'ida ba as-sababiyya, bi ma'ana az-za'ida, kamar yadda Allah ke gaya mana inda muka wuto cikin suratul Ali Imran, fa bima.